Allah sarki. Lafiya dai ko?
A lafiya kalau.
Me ke tafa da kai?
Kawai dai ina buƙatar mu ɗan tattauna ne idan babu damuwa.
To a gaskiya yanzu zan shiga studio zan yi aiki. Amma idan ba za ka damu ba, ka yi magana mana a gurguje.
Hajiya, ai magana ba ta gaggawa ba ce. Idan dai da dama ina so mu zauna ne sai mu ɗan tattauna.
To idan ba za ka damu ba, za ka jira na minti 30 zan shiga program.
Hajiya, ni da ne kwana 30 ina so in ganki kin ƙi ganuwa. Balanta na jiran minti 30 me zai hana? Zan jira.
Ba damuwa, mu shiga ciki.
To kawo jakan da riƙe miki.
A'a, kar ka damu, na gode.
To lafiya.
Ba ni takarda ta yan bokon biki elementary ba da yanzu kin haddace abin da yake cikin rubutun kotu ne. A bani kuɗi in bar guri kawai.
Mun shafa shekara 10 muna haya a gidansa. Kuma duk shekara muna biyan su kuɗin sa yadda ya dace. Amma wannan shekara bai duba halin da muke ciki ba, yana so ya ci mutuncin mu saboda kuɗin sa.
Yaro, idan ban kare nauyin iyalina ba, na kare haƙƙinsu ba, ni ma mutunci na za a ci. Ai darajar mutum muhallinsa. Yawwa, ni ma kare haƙƙin iyalina nake yi. Idan lokacin da na ɗebar muku yayi, idan ba ku tashi ba zan nemo wani ƙaƙa bashi a ciki, kuma sai an biya ni kuɗin da ko a gaban hukuma ne. Ba ruwana da rashin lafiya, ko likita za ta haɗiya, ba abin da ya dame ni, kuɗi na na sani.
Da kai mana wannan cin mutuncin dan ba mu da hali.
Kai wani irin mara imani ne? Baka da tausayi. Baka ga irin halin da muke ciki ba ne zaka zo ƙara mana damuwar.
Wato neman haƙƙina shine rashin mutunci yaro, daga taimako shi kenan na zama mai laifi a gurinku. Ye? Dan ma yanzu duk wanda zan sa a gidan sai ya nemi maganin jinya, saboda kun yaɗa jinya ma a cikin gidan. Wato na taimake ku na zama sitiyari kenan ko? Na zama sitiyarin gwangwaro. Na sauke ku kuma an murɗa ni inda aka ga dama, to tashi za ku yi.
Malam, ba a yaniya a cikin asibiti, nawa ne kuɗin na?
Kin san Allah kurma ihu ma sai ne kuɗi na 41,000 ne, in zaki biya ni a biya ni in daina ihu, amma in ba a biya ni ba in ban kurma ihu akan kuɗin nan ba shege ne wallahi zan kurma ihu. Eh, a ban kuɗi kawai.
Cash kake so ko transfer?
Wan me cash? Ai a ban kuɗi in kidaya in ga kuɗi a kuɗi kawai. Yawwa yarinya, in ga kuɗi a kuɗi.
Unguwa Saratu, makullin ofis ɗina ne, ki buɗe durowa ta ki ɗauko 40,000 ki bashi.
Ka ji zance.
Kada ka sake zuwa asibitin nan, idan ka sake zuwa zan ɗauki mataki akan.
Insha Allah ba zan sake dawowa ba yarinya, tunda an fita haƙƙina.
Ina son magana.
Mu je ki gama gyaɗa kai, a je a bani kuɗi yarinya.